So muna nan muna biya, ko muna fata kowa za a bashi albashin shi. Amma matsala ce jihar ta shiga ta mummunan faɗuwar tattalin arziki haɗe da jarabawa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
My name is Comrade Abubakar Abdullahi, Vice Chairman NLC.
My name is Sani Garba Gusau from Zamfara State, Zamfara Concerned Forum.
Assalamu alaikum. My name is Nura Suleiman, Financial Secretary, Zamfara Concerned Forum.
I'm Umar Muhammad, Zamfara Concerned Forum.
Bashir Hassan, Elder Zamfara Concerned Forum.
Hawa'u Bello Karufai, Assistant Organizing Secretary.
My name is Aisha Meyaki, Political Affairs.
I am Hadiza Kado Mayana, Deputy Chairman.
I am Zainab Rabi, Zamfara Concerned Forum.
Sirajo Sani, Elder Zamfara Concerned Forum.
I remain Murtala Rufai Musa Gusau, Chairman of Zamfara Concerned Forum.
Comrade Maikano Sani Maru, Treasurer NLC.
Aisha Muhammad Ganga, Secretary. I remain Comrade Binta Yusuf Gusau, the Chairperson, Women Committee, and also Vice Chairperson, NLC Zamfara State.
I remain Comrade Sani Halliru Magajin Rafin Kurya, the State Chairman, Medicine Dealers Association, State Chairman, Medical and Health Workers Union, Zamfara State, and then above all, Chairperson, Nigerian Labour Congress.
No remarks by Nura Suleiman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai akan ansa gayyatar mu da kai, ta ba mu dama mu zo mu tattauna da kai tare da sauran da 'yan jarida da sauran ma'aikata. Muna fata abin da za mu tattauna Allah ya sa ya zama alheri gare mu, ga jihar mu, ga ma'aikatan mu da mu kuma baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Sauran 'yan uwa abokanai tafiya ta na Zamfara Concerned Forum, ina muna barka da zuwa wannan taro. Abu na farko, ina miƙa godiya ga shugaban NLC na karɓa muna a request ɗinmu da muka turo mashi don a last week cewa muna so mu zauna da shi. Kuma jiya muka cimma matsaya, kira da ya fara lokaci a kan mu same shi. Muna godiya da wannan. Ƙungiyar Zamfara Concerned Forum matsayin middle tsakanin jagorori da wanda suke jagoranta. So duk wani shugaba da al'ummar da yake jagoranta, Zamfara Concerned tana tsakiyar shi da mutanenta. A matsayinta na ƙungiya ke kamar saura ta civil society organization. So based on that, akwai 'yan issue wanda muke ji ga mutane ma'aikata, wanda kuma kai ne ke da haƙƙi a matsayinka na chairman na labour wanda ya tsakanin gwamnati da ma'aikata na.
Jiha baki ɗaya muka ce bari mu zo gare ka domin ƙara samun cikakken bayani. Muna tsammanin mu ji ita ma'aikatar NLC ko kuma NLC ta haifo ta ɗan bayar da wani bayani dangane da me ke faruwa ga ma'aikata. Kila ta yi magana da gwamnati ko wani abu ne ya kawo tsaiko ko menene ya kawo akan gwamnati don ma'aikata su samu rest of mind. So mun zo mu ɗan je mu samu wannan insight ɗin na cewa mu san ko ka wani ƙoƙari da ita NLC ta yi ba, kuma menene ya kawo matsalar, domin mu san yadda za mu faɗakar da al'umma dangane da matsalar rashin biyan albashi da ba a samu ba, wasu wata 2 yanzu wasu ba su samu albashinsu ba. Sai abu na biyu, akwai issue na state civil servants da local government wanda ya shafi a harkar state health insurance. Civil servant suna complaining akan lack of services, wasu ma kuma suna kasa samun service ɗin idan suka je a healthcare providers nasu, bayan kuma ana ɗebe musu kuɗi a cikin asusun albashinsu a duk wata. So duk da yake cewa a matsayin mu na ma'aikata kuma ina aiki a wannan ma'aikata, amma yanzu aikin da ya kawo mu nan daban ne, ba shi ba ne wancan. Mun san da cewa gwamnati idan shi ma'aikaci ya bayar da 3% kamar yadda aka ɗebe a cikin basic salary, wanda mun san 5% ne, amma aka cimma matsaya da national labour saboda scale of salary na jihar Zamfara, aka ce to a bashi a 3%, inda ita kuma gwamnati as employer za ta riƙa ba da 12% of equity contribution da kuma 1% consolidated revenue, wanda mun san da cewa gwamnati bata taɓa bayar da wannan kuɗi ba, wanda sanadiyar haka ne ya sa har sai da aka zo aka yi review akan issue na capitation a ita wannan ma'aikata. So ina ganin cewa kamar mutum ne ka zo ka iske shi mai shago mai sai da abinci, ka ba shi ₦1000, ka ce kana son kullum ya ba wa yanzu mutum biyu abinci, sai wani shi kuma ya zo ya ɗauki 500 ya ba shi, ce yana son kullum ya ba mutum biyu abinci. To baka tsammanin quality abincin da wanda ya ba da ₦1000 ya mutanen da za a ba shi ya zama daidai da wanda ya ba da 500. So ma'aikata da yawa suna complain da suke ganin beneficiaries na National Health Insurance suna amfana da wannan tsari sosai, amma na state suna samun akasin haka, inda za ka ji suna cewa sun je asibiti an ce musu ƙarfe 11 na safe, an ce musu da bakin ƙarfe 10 an gama ganin 'yan consumer, wanda yana ganin ga issue na lahiya ai ba lokaci, don kowane lokaci Allah na iya tafi ma da ciwo.
Oh.
Ko kuma wani zai taho da maraice ya zo asibiti a ce mai desk officer ya tashi na consumer. So don haka sai dai ya je ya sau file ya zo a diba shi as normal patient da kowa ke zuwa. So kaga wannan abubuwa issue ne wanda muke ganin cewa we expected ita ƙungiyar Labour a matsayinta na ƙungiya wadda ke representing 'yan civil servant a ce ta sa baki ga gwamnati na tabbatar da gwamnati sai ta biya wannan contribution nata domin aikin nan na scheme ɗin ya ci gaba da tafiya daidai da ya kamata, ko in ba haka ba a dakatar da cire ma mutane kuɗi da ake yi daga asusun albashin su har sai da gwamnati ta shirya yin aikin sai a dawo a ci gaba da shi. So wannan abu biyu shine ya kawo mu gare ka ranka ya daɗe. Na gode.
Kuma wannan aiki da kun ka yi akwai shi cikin addini. Because a addinance, wato cikakken bayani na gaskiya, mun ɗauka cewa ba ko mene ne za ka hito ka faɗi a kawohin watsa labaru ba, saboda yanayin su masu tahiyar da harkokin watsa labarun sukan ɗauki jawabin ka su mai henti ya zama kai yadda ka ba da shi ba haka an ka tura shi ba. Amma dai Litinin wadda ta wuce kahin a yi sallah, da ni da SA Labour da representative head of service da ma shi head of service ɗin, mun je Abuja kafin Excellency ya yi tafiya zuwa waje, muka koka mashi Farko dai, ita rayuwar gaba ɗai cikin difficulties ake. Sannan in addition, ma'aikaci ya yi aiki ya kai ƙarshen wata ba a biya shi ba, ya shigo wanga yana ci gaba da zuwa aikin kuma ba albashi, including wani bayani da ya muna game da prayer ɗin shi ta ganin ya gyara albashin local government kafin ya wuce. So ba wani abu ba ne muka ga wanda za mu zo mu yi shelatai kuma mun ka dawo har yanzu muna biya. Da shekaran jiya da jiya duk finance muka wuni. A yanzu muka da muka iske muna yi, wallahi a yi setting kwamitin da mun kare finance an kai wajen wanka matsala. So muna nan muna biya ko muna fata kowa za a bashi albashi shi. Amma matsala ce jihar ta shiga ta mummunan faɗuwar tattalin arziki haɗe da jarabawa. Sai magana ta zamce ma, na ji daɗi shi wanda ya wanga tambaya can give detail of my effort. Kahin in zo as chairman na NLC, ina Medical and Health Workers Union board member ne. I said it and I repeat, ko wurin da an ka je wurin sama doka hannu, public hearing, booklet na ba da na shawara, amma duk shawarar na ba da ba a bi ko guda ba. Na gaya musu muna da bitter experience da Kano is one of the best system yanzu, amma ita kanta sai da ta samu matsaloli. An waye gari support ɗin da ake so gwamnati ta ba da ba ta ba da wanda ya kamata. Na farko dai, doka ce wurin nan a ce yana da board, ba board members, babu board. Na biyu, duk Najeriya shi a system ɗin da ya ta haɗuwa da tuntuɓe. An ka fara da Kwamar Bashir Mahara, he is up doing using his time and funds to see to it that he put things together. Makwaram aka zo aka ɗebe shi, aka sa Haske. Haske is up doing, ya yi ƙoƙari an ka fara zuwa da tsari, har aka fara rijistarin ma'aikata, har aka fara biyan capitation. An samu kuraruwa. Maimakon a zo a gyara, aka ce shi ba ya sauka, wanda ya shigo. You have to allow him to study it. While studying, muka rubuta mai takarda, muka tura mashi, ya zo ya muna bayani ga inda ake, ga inda za a. Muka ɗauki maganar da muka yi mata head of service. Head of service ya kira mu, aka zanna, aka ce ya je ya zano a tunani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza me zai yi, daga lokaci kaza zuwa lokaci me zai yi. Ya fara da jiha. Actually, ita ma'aikata sun ba da nasu contribution, amma gwamnati ba ta ba da ba. Wannan yasa system ɗin bai ɗauki shape ɗin da ya kamata ya ɗauka ba. Local government ta zo ta fara contribution, aka yi wata 6, mu shugabannin local government workers da medical da NULGE da NUT muka rubuta joint letter muka tura. Sannan aka tashi aka je wurin data capture na ma'aikata. Fortunately, mu ma ma'aikata muna da namu laifi, mutane sun ƙi hitowa. Sai a zo ga local government, sai a samu mutum 20 da wani abu ko 30, while mutane sun kai 2,000. How will you share mutum 30 asibiti 20?
Ka ce za ka tura kuɗi. So muka sake zama da shi lastly, ya ce nan yanzu last 3 weeks muka gayyace shi cewa after this azumi zai yi liaising da mu shugabannin ƙungiyoyin. Kamar yanzu mai ka ka gani yanzu an ce za a je Bungudu, zan kira chairman ɗina, NULGE zai kira chairman ɗina, NUT zai kira chairman ɗina. Kaga ko mutane ba su zo ba, muna da list ɗinsu, muna da computer number ɗinsu, muna da phone number ɗinsu, muna iya cewa mutum ya kawo hoto ne, because yanzu wanda abu gudu yana bin ka ce ya zo with this insecurity, ya samu ya bi har yaran kasuwa, security an samu an kai su. You cannot ask him to come back. We use duk method ɗin da za a bi mu ga cewa irin sanin nasu. So mun fara ga magana da shi, wannan gaba muke, kuma insha Allah rabbi za mu kai ta ƙarshe.
Mun fara aiki an samu security.
Sannan an fara aiki, in ka tuna,
Kayan sallah.
An je Bukkuyum,
Maradun da Gumi.
Sai gashi an tare hanya, kuma purposely waɗannan mutanen an kai targeting. Allah ya taimaka mana, SS ɗinmu da other security suka ba da information ga abin da ake ciki, suka ba mu kwaba, aka dawo. So one of our issue shine majorly insecurity ɗin nan. Secondly, negligence na ma'aikata, because ina ba da kuɗi, an ce an zo local government ita a yi capturing ina don a rinka bani services ɗin, ba a gani ba. So kaga ni ma ina da nawo, amma za a yi man uzuri tunda na gaya muku muna da matsalar insecurity. But as it is, mun zanna da shi mu yi magana da sunan bayan sallar ka za mu yi wannan. To amma abin da ya taka mana burki yanzu, one, mutane suna cikin zillan ba a ba su albashi ba. Two, za mu yi bikin May Day, because in ma'aikata na cikin irin wanga zilla, to mu muna zumuɗi ma May Day ta zo mu faɗa ma duniya halin da muke ciki. So after May Day, insha Allah rabbi, will key in, kuma duk inda muka buƙatar taimakon ku na faɗakarwa ma al'umma su hito, we will look for you. So ina ganin these are the two things da kai da da ko.
Eh. Amma ranka ne, ba ka tunanin cewa ba registered ma'aikatan at the most important problem ba? Ina ganin cewa su ma'aikatan kansu na local government da suna samun feedback daga state government staff akan yadda suke samun services ɗin na harkar zance ma, su kansu zai wani encourage, ko da mutum zai baro daga garin su local government ita ya zo nan ne a mashi capturing Gusau, so zai je su yi encourage to taho a yi mashi register. So amma shi inda annan ba register yanzu ba, mun registration insha Allah mun san insecurity issue is the main abun da hana mu register yanzu su gaba da duk da insecurity muna ƙoƙarin shiga da muna ratsawa hakan ne mu je mu. So amma matsalar lack of service din yanzu shine abun da yake cin mutane to a ƙwarya.
Tun da ka ɗauke ni ka koma baya, bari in dawo baya. Mu muna da namu weakness. Yanzu wata rana an zo an laƙa cewa kowa ya je asibitin da aka kai shi ya buɗe fayil, kuma ba kuɗi za ka biya ba. Most of the people ba su je ba, sai mutum bai da lafiya sai ya ruga. Shi desk officer na wannan program ɗin, na wanda zai buɗa ma fayil kawai, kuma in ka zo ya baka katin ka, hours gare shi. Amma in ya tashi, in kana da fayil, in ka zo ka ba da guntun, za a ta a ɗauko shi. An ce kowa ya je ya buɗa, amma akwai wanda sai da ƙarfe 1n dare mata ta yi ba lahiya, sannan ta ce ina aka buɗe fayil, kuma cewa an kai ka je ka buɗe fayil kafin matsalar ta zo. Kuma an yi faɗakarwa, kuma gidan rediyo, kuma mai program, kuma kana nan time mutum number. So ku ƙara jawo hankulan mutane, duk wanda aka ce an kai asibiti kaza, ya je ya buɗe fayil, ba sai case ɗin ya taso ba. So in ka buɗe fayil kana da guntun katin ka. Shi desk officer ɗin da ka ji ana faɗi ba shi ka treatment ba. Desk officer iyaka ta ya buɗe ma fayil, in the daytime ya ka aiki. Shi ba malamin lahiya ba ne, malamin record ne kawai. So shi in ka ta ya buɗa maka ya ba guntun kati, Ita clinic ɗin is always running 24 hour, because duk clinic ɗin ba ta running 24 hour ba a yarda ta yarda da wannan services ba. Ka fahimce ni? Sannan kamar yadda na gaya maka, mu ba muke doka ba, kuma ba muke implementing ɗinta ba, mu persuading muke yi. Na gaya maka ran da mun ka je house, na je da booklet, including issue na board, including issue ba a yi board ba. So in ba board, wuri is crippled, wuri is crippled. So ba board, kuma mu rungume hannu ba san da muka haɗu da gwamnati sai mun haɗa mai a yi board wurin nan, a yi board wurin nan. So kuma in dai ba a yi mai board ba, ba a samun services ɗin da ake buƙata. Kuma mu ba ma son mu yi hito na hito da gwamnati, amma dai kamar an kai mu bango yanzu with this type of issues, in kan ba a yi board ɗin ba, we left no option da mu tsaye da junction ɗin nan. Amma dai abin da ya sa ba ma son mai sauri, gaugawa tana da gaskiya aikin shaidan. Kuma da yawan sallar ya ce da za a ga hankuri wurin gana an ga maɗaukaki. Saboda ina kira gare mu da ma ma'aikata mu ƙara hankuri kuma mai ta fushi, kuma muna yaba da irin wannan effort ɗin naku. Kuma insha Allah rabbi wannan ko halkar da mu, kuma dama muna da niyyar da zarar an ƙara bene mu ta saba wanga abu, because ya zo nan da last 3 weeks mun yi wanga magana da shi, muka ce bayan sallah we look for way, in ba a iya zuwa su unions a yi liyaza, tun da muna da list ɗin kowa. Yanzu ni gaba ɗaya medical and health workers union member duk inda yake, ko local government ko state ko federal, ina da booklet ɗin da kowa na ciki, kuma sadda za ka aji aiki gashi.
Sai a uploading data. Na'am.
So issue ne na kawai mu ɗebe wanda suka aji mu ba da saura, kuma sai mu kira lambobi, an yi ma rijista, ana iya ma alert in misali ba ta kama a yi hakan.
Alright.
So insha Allah we make an effort.
Kuma cikin ma'aikatan da a can local government ana iya samun mutum biyu da za a iya ba damar irin registration.
Cikin tsarin ma ka san za a yi zonal offices da Ƙaura da Mafara da Gumi da nan Gusau.
Yawa, zonal offices.
So kaga ana iya cewa kai da Birnin Magaji, Zurmi,
Shinkafi.
Shinkafi, ka zo nan ka kawo sunanka.
Ku gangaro ku zo Ƙaura.
Wanda a Maradun, Bakura ya kawo Mafara, wanda an Bukkuyum, Gumi anka ya ba da an ka ko ya ba da, misali in ba a yin shi Gumi. Kuma yanzu tun da things are online, kana iya turawa, a turo ma alert cewa an gani, a turo ma an ma rijista, ka wani asibitin da kake so. Duk za mu yi wannan, kuma duk mun yi wanga magana da shi, kuma shi ya yarda bai da objection. Duk yadda muka zo da tsari ya yarda zai bi a samu da a yi ma kowa rijista, ya yarda da wannan. Ya zo nan ne ya yi addressing ɗinmu last 3 weeks.
Shi kenan abu yana damu ne.
Shi kai ne abin yana damu ne, including rashin board ɗin ba, shi kai ne abin na damu ne, saboda without board ya ce shi he feel weak, batun da ba shi ke yi ba, excellency ke yi, mu kuma mun tura mai bai yi ba. So you cannot fight him, sai dai kai ta pushing ɗin. Amma dai insha Allah rabbi we will try mu ga cewa an yi shi, kuma muna godiya kamar yadda ce.
Jama'a, assalamu alaikum. Chairman, ƙarin bayani da muka son mu yi ga wannan tayaɗin shine a ka san abu lokacin abu aka magana ce. First May ɗin ga ranar mu ce. Cikin abubuwan da za ku faɗa ma gwamnati, muna son a faɗa mata cewa waɗannan ƙalubalen da muka ce guda biyu da ka ji an yi bayani. Idan har ba mu iyawa na insurance ɗin ga, kamar yadda ba mu iyawa ga pension, yadda an kama pension a yi ma ita ma insurance ɗin haka nan ta Zamfara. Da ba mu iyawa sai muka yi pension commission. Yanzu da mai pension commission ɗinmu muna da board members ɗinmu, to kaga yanzu an samu nutsuwa kuma an ma mutane pension ɗinsu. Shi ma wannan zance ma dai idan dai har gwamnati ba ta iya ba da obligation nata na ba da board members nan da kuma wannan deduction nan, to da earlier the better, da ƙin rawa gwanda ƙin tashi, sai a ba da shawara kuma a yi magana kowa ya jiya. To ga haka condition da ka sa abun nan ya ɗore ya amfani kowa. To in har bai iya ba ma abun koya ba ne, don mun bari kowa ya riƙe kai ne ba ma laifi ba ne. Ina fata ka fahimce ni. Kuma ƙorafin sun yi nauyi ne game da waɗanga abubuwa guda biyu. Duk magana da haka tunani an faɗi. Amma ku za ku wanke mu kowa kayan mu da bayanan mu, don mu aikin mu Sai mun yi bincike kuma mun tabbatar da gaskiya, sannan sai mu faɗa ma waɗanda ya kamata su yi. In ga ma'aikata ya kamata a matsayin za mu faɗa ma kowa, ba wani tsoron wani abu daga cikin ta. Yanzu me ɗin yan Allah sa duk bayanan ku ya fito, kowa zai nutsu. Wannan ma bai yadda ba yana ƙara isko wani, duk zai isko ya bi bayanin shi. Mu kuma mun tara bayanan mu, mu ba da su inda ya kamata a ba da su ga masu yin mana tsarin jihar ka tafiya. Insha Allah.
To, assalamu respond. Ba a addinance, a jama'atu rahmatu wa fariqu jama'atu finnar. Kuma ka tuna yanzu ni abin da nake iya bayarwa wancan bai iya ba da shi, abin da wancan ka iya bayarwa ni ban iya ba da shi. Kuma wannan taimakekeniyar za ta taimaka ma rayuwar jihar ne gaba ɗaya. So tunanin yadda za a tsaye da system ɗin mu ba shi a gaban mu, tunanin yadda system ɗin zai take off. Saboda haka insha Allah duk hanyoyin da za mu bi mu ga an yi gyaran da zai taya, insha Allah shi za mu ba. Because ai national program policy ne international, sannan system ne mai amfani. Kai yanzu abin da zaka bayarwa wani bai iya ba da shi. So kaga in shi ya ba da ₦1, kai ka ba da ₦100, so ka haɗu suka shayar da ku magani, kaga ka amfana. So haka ba fatan mu shi system ɗin ba ya zama clear, fatan mu mu ga cewa system ɗin ya miƙe. Kuma da ɗaya rana Excellency bai taɓa cewa ba zai yi ba. So da haka we cut him by his word cewa zai yi. So da haka we plead with him, saboda mun sani yana da a lot of commitment, maybe one or two things hinders his chance, ko kuma maybe ya ce reminder. So we keep on reminding, we keep on pushing, we keep on roƙon Allah da fatan irin wannan pushing ɗin kuma ku ci gaba da yi so da a cimma nasara abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga ƙungiyar NLC da ta karɓi bakuncin mu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji ya shiga cikin wannan lamari, maganganun da mun ka tattauna, Allah Ubangiji ya sa a samu mafita a kansu. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali da yardar arziki a cikin wannan jiha ta. Allah Ubangiji ya kai kowa gidan shi lafiya, ya sa alheri a dukkan al'amuran. Mun gode.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, muna tare da ciyaman na Zamfara Concern Forum wanda suka kawo ziyara a nan NLC domin tasu ba da gudunmuwa ga jihar Zamfara, kuma sun tattauna, an yi komai da komai. Muna so mu ji ciyaman ɗin domin ya ɗan yi ƙarin bayani da ƙarin haske domin al'umman mutanen jihar Zamfara. Ciyaman, gashi kun ziyarci NLC, ciyaman a nan hukumar NLC, me kuka tattauna ne a wajen wannan mitin da kuka yi da shi shugaban NLC din?
Alhamdulillah rabbil alamin. Dama dai babba abin da kawo mu tattauna da shi shine a matsala ce wadda ta shafi ma'aikata su kansu a matsayin Zamfara Concern ta ƙungiya wadda ke tsakiya tsakanin jagorori da mutanen da ke suke jagoranta na kowane irin fanni, ko traditionally ko politically ko ta kowane irin da fanni ko informal sector ko kowane irin sector dai. So shine muka ga cewa bisan korafe-korafe da ma'aikata ke yi akan issue na albashi da kuma wanda muke gani, to da muka ji korafe-korafe na muka ganin cewa ya kamata mu zo a matsayin ta Nigerian Labour Congress ta fannin yankin jihar Zamfara, ita ce ke da alhaki na abun da ya shafi ma'aikaci. Shine muka taho a matsayin tamkar mu ji me ke faruwa ne a game da matsalar albashi, kan kuma wani pushing suke yi. To kuma mun samu feedback mai kyau daga gare su na ƙoƙarin da suke yi, kuma wanda yake insha Allah wannan matsala yadda suka bayyana muna ba da daɗewa ba za a kai ƙarshen ta. Kuma har sun je Abuja ma sun magana da shi gwamna saboda wannan matsalar ta Kano kafin a yi sallah. So sai abu na biyu wanda ya sha harkar civil servant da Zamfara State Contributory Health Insurance, ƙungiyar health insurance ta kiwon lafiya, game da ƙorafe-ƙorafen da muke ta ji al'umma ma'aikata suna yi akan ana ɗiba musu kuɗi kuma ba su samun services mai kyau, duk da kasancewa ta ma'aikaci a wannan ma'aikata, deputy director program nake so, amma aikin da zo yi na Zamfara Concern Forum mu ba zai hana na yi shi ba. So bisa ƙorafe-ƙorafen da ma'aikata ke ta yi, ba ni cewa ya shi just gaya ma mutane a gashi gashi abin da faru. I have to come mutane suka cewa na hito na zo na sami masu ruwa da tsaki da kamata a ji abin ga bakin su. So na yi challenge in ma'aikatar Ita hukumar Labour akan cewa me yasa ma'aikata suna ta complain kan da kuma duk da yake cewa akwai contribution da ya kamata a ce gwamnati suna bayarwa na equity contribution fund da kuma consolidated revenue 1% na jiha, wanda kuma ni na san da cewa ba a bayar da shi already, na san ba a bayarwa, gwamnati ba ta baya, amma ban san dalili akan wannan ba. Ka san ba za ka ce directly ga me yasa gwamnati ba ta kaza kuma ba ka kai pushing ta ba da ƙarfi da ta yi. So na san ba a bayar da wannan, da shi ya kawo na kasu ga su ma'aikatan asibitota suke ganin cewa kila capitation da ake wasu kamar ya yi kaɗan, da haka ba su suna da mutane wulaƙanci aka je asibiti. So wannan shine muka zo muka yi magana da ta hukumar ta NLC cewa idan har za su yi su ƙara ƙaimi na kira ga gwamnati akan ta faurin gaba da wannan contribution da ya kamata a haɗa, ma'aikaci ya ba da 3%, gwamnati ta ba da 12% equity, an kaɗa zai ba da 15%, shi zai ba da dama program na taking shape daidai wa daida da ma'aikaci da mata ta da iyali da yara guda huɗu sai enjoy in wannan health care nashi. Idan ba a wannan, babu da program nan zai iya zama a wani gaskiya. So shine muka yi magana da su cewa they should push effort, duba da cewa akalla shekara wurin 3 ana running wannan program din. So har yanzu kuma a ce gwamnati ba ta bayar da wannan. So in dai har gwamnati ba za ta iya bayar da wannan contribution ba, har dai in dai ba za ta iya bayar ba, to gaskiya gara ina ganin cewa a dakatar da ɗiban ma'aikata kuɗin su daga ake yi a cikin albashin su, a ajiye wannan suke ɗin. Dole da gwamnati ta shirya ta ji za ta iya bayar da nata contribution a ci gaba da wannan aiki, sai a ci gaba da shi. Amma gaskiya ba zai yi mu sa ido ba ana ɗiban ma'aikata kuɗi gwamnati ba ta bayarwa, kuma sun kuɗin da aka ɗiban musu makon su da sauƙi sun kaje kuma su haɗu da wulaƙanci. Wannan muna ga ba daidai ba ne, ba adalci ba ne.
Comrade Mujtafa Rufa'i Gusau, kai ne shugaba na wannan ƙungiyar ta Zamfara Concern Forum. Wane fata kake yi a gurguje ga wannan zaman da kuka yi tare da NLC?
To, fatan da nake yi dama da adam duka ce ka zo ka kawo mutum complain abun da ke damun ka ko abun da ke damun al'umma, abun da kake fata shine ya shi take so. Alhamdulillah, chairman na NLC da sauran abokanin aikin shi, chairman shi da kai ne personally ya yaba, ya ji daɗi, kuma ya yaba ma ƙoƙarin wannan ƙungiya, kuma ya ƙara shawartar mu da cewa we should put more effort mu ci gaba da irin ga abu, inda ya ce ko a addinance ya wannan tafiya da muke abu ne mai kyawu, domin duk gashi mun baro abubuwan da muke da iyalanmu da ayyukanmu da komai mun taho ba don kowa ba sai na al'umma. Matsala al'umma ita ce ta kawo mu. So dama Zamfara Concern matsala al'umma ce, za mu shiga mu lalabo mu zo mu kawo ta ga right channel inda ya kamata mu bayar da ita. Idan an yi, alhamdulillah, shi muke fata. Idan ba a yi ba, za mu fito mu ga mu jama'a cewa to mun je mun iya ƙoƙarin mu, matsalolin naku mun kai su ga inda ya kamata, inda ya kamata a yadda su ake ayatar muku da hakkin ku, amma an ki. Da haka kun ji abin da ke faruwa, matsalar daga wuri kaza ta fito, shikenan mun kare da matsalar.
Muna godiya.
Allah ya sa NLC ta ƙara pushing effort ga wannan shawarwari da muka zo muka yi da ita.
Muna godiya, Kwamar Mujtafa Rufa'i Gusau. A madadin kowa da kowa, ni Bello H Sani daga Bahasan Online TV nake cewa sai an jima, ku ci gaba da kasancewa da mu.
Ni ma na gode.